Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda gabatarwa ya gabata, mun haɗu a nan domin murna da watan haihuwar shugaban matan duniya, Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Muna ƙara gode ma Allah ta'ala bisa wannan ni'ima da ya yi a gare mu mai yawan gaske, wanda mun taso a wata nahiya mai haɗarin gaske, shekara sama da dubu da ɗaruwa ba a san su ba, sai ta wata irin siga, wanda ta wannan siga da aka san su akwai takaitawa sosai, wanda sai da Allah ya mana gamdakatar da samun Maulana Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaky, ya zama cewa yanzu ne muke iya sanin wannan gida da irin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Wannan magana a kanta yana da faɗin gaske, wanda kafin ka santa, gaskiyar magana, ba a irin gajeren lokaci a taro ɗan irin wannan ba. Wannan ana yi ne tabarrukan neman falala, amma duk musulmi yana da kyau, laruri ne ma, ya zama cewa ya ba da lokacinsa domin ya santa gwargwadon yadda ya sami iko. Gwargwadon yadda ka santa, gwargwadon yadda sonta zai ƙara shiganka. Gwargwadon yadda ka so ta, gwargwadon matsayinka wurin Allah. Idan ana maganan mace a duniya, tun farkon halitta har Allah ya tashi duniya, ba za ka samu wata mace irin Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ba. Ba za ka samu ba, babu. Kamar yadda in a cikin maza aka fitar da mahaifinta, an gama. Yadda Allah ya ɗaukaka annabi, haka aka ɗaukaka ta, darajarsa ne. Saboda haka shi ya sa ma a gurare dama yake cewa shi ne ita, ita ce shi. Da za ka fusata Fatima, ka fusata annabi. In ka faranta mata, ka faranta ma annabi. Kai, inda za a ce za ka dake ta, to ka daki annabi ne. Ba da luga ko a ilmance ko a hankali ba, a'a, da gaske ne. Da za ka daki Fatima ta ji zafi, annabi a duk inda yake zai ji wannan zafin. Tamkar ɗan yatsa ne, ko da ɗan yatsa ƙarami naka yana ciwo, ai sauran sassan jiki suna ciwo su ma. Shi sa wani gurin ya ce Fatima wani yanki ne na jikinsa, bid'atun minni, tsokar jikinsa ce. Wanda ya cutar da ita ya cutar da shi, wanda ya fusata ta ya fusata shi, wanda ya so ta ya so shi, haka haka nan. Wani gurin ya ce Fatima mahajjati qalbi Mustafa, wanda ke nuna mata maka cewa ita tsantsar manzon Allah ce a kowane abu. Shi sa magana kanta yana da faɗin gaske. Duk inda za ka fara, kana iya shiga ka yi abin da ka yi ka fita baka fara ba. Saboda gaskiyar magana, musamman Fatima, saninta ya yi karanci a duniya, musamman a nahiyarmu. Muna da buƙatar mu san Fatima matsayinta a gurin Ubangiji, sanin Fatima a gurin mala'iku, Fatima ga annabawa mursalai, Fatima annabawa kawai ba mursalai ba, Fatima a taurari, Fatima a sammai, Fatima a ƙasai, Fatima a tauraro, Fatima a wata, Fatima a rana, Fatima a haske, Fatima a duhu, Fatima a jinni, Fatima a insi, Fatima a ruwa, Fatima a tudu, Fatima a jeji, Fatima a gari, Fatima a ƙauye, Fatima a birni, Fatima a dabbobin gida, Fatima a dabbobin jeji, Fatima a dabbobin ruwa, Fatima a tsuntsaye, Fatima a tsirrai, Fatima a ƙwari, Fatima a takawa, Fatima a imani, Fatima a kamala, Fatima a tauhidi, Fatima a 'ya'ya, Fatima a maƙautaka, Fatima a ruhinta, Fatima tsantsarta a wurin Allah.
Kana da buƙatar a kowanne ɗaya ka zurfafa bincike ka santa. Wanda kowanne ɗaya da wa'anda ban faɗa ba sun fi wanda na faɗa yawa. Fatima a kaza, Fatima a kaza, Fatima a kaza. Kowanne kuma yana buƙatar dogon bayani yadda za ka iya sanin wanne irin baiwa ne Allah ya mata a wannan gurin. Fatima kafin halitta kowa da komi. Fatima lokacin da Allah ya so ta bayyana a duniya. Fatima ran da aka haife ta. Fatima ran da aka samu cikinta. Fatima kafin a samu cikinta. Fatima bayan wafatin mahaifinta. Fatima ran da ba mahaifinta zai yi wafati. Fatima ran wafatinta. Fatima bayan rayuwa. Fatima bayan shahada. Fatima gobe kiyama. Fatima ga 'yan wuta. Fatima ga 'yan aljanna. Fatima a mumine. Fatima a fasikai. Fatima a masu rauni. Fatima a ƙarfafa. Fatima a gwaraza. Fatima a komi da kowa za ka sami Fatima. Haka kowanne sashe da kowanne bigire kana buƙatar ka karanta a wannan fagen wace ce Fatima. Fatima a kowanne zubi ta ba da misalai, ta zama a barkoyi. Saboda ita Fatima a barkoyi ce ga maza da mata. Fatima ba za ka ce mata magajiyar annabi ba, a'a. Fatima ita magajin annabi ce, ba magajiya ba. Saboda haka matsayinta ya wuce na namiji ne. Domin Allah ya tsara ba wanda zai gaji Fatima a duniya, ba wanda zai gaji annabi a duniya a jini sai ta tsatsanta. Ita ce usuba ɗin annabi. Shi yasa ita ce magajin annabi ba magajiya ba. Saboda mushrikai suka yi masa gori lokacin da Allah ya bashi 'ya'ya maza guda uku, Alƙasim da Tahir da Mu'azzam, Ibrahim kenan. Wanda Allah ya karɓi ransu duk ba su wuce shekara 2 ba, wani ruwan ma kafin biyu, wani ruwan bayan biyu da kaɗan. Allah ya karɓi ransu, sai suka yi masa gori, suka kira annabi da abtar. Sai Allah ya ce mun baka Fatima. Shi sa ya kira ta da Kausar. Inna a'tainakal kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sai wannan ya nuna da Fatima ita ce alkhairin duniya da lahira. Ba wata mace a duniya da ta zo da irin alkhairin da Fatima ta zo da shi ga halittun duniya, ba ga al'umma ba, ga halittun duniya gaba ɗaya, makaluki na ajma'in. Fatima ta taka rawa a kowanne fage. Ita ce aka musanya wa annabi a matsayin za ta gaje shi, sun kira shi abtar. Sai Allah ya rarrashi annabi da bashi Fatima Kausar. Ashe ita ba magajiyar manzon Allah ba ce, magajin manzon Allah ce. Za ka ce mata magaji. Sai daga wannan kaɗai ya ishe ta matsayi gobe kiyama. Ya zama to cewa duk wani sharifi da ka sani a duniya tsatsanta ne. Duk wani wali da ka gani a duniya jinin Fatima ne. Ba wani mahaluki da ya isa ya zama wali sai jinin Fatima. Wani yana ɗaya daga kususiyanta. Akwai jininta a kowanne yare, a kowanne tsatso a duniya. Sunan da aka zalunce ta, aka zalunci mahaifinta, aka zalunci tsatsanta, sai tsatson ya tarwatsa bisa hikiman Allah, domin ya zama kowane saƙo da lungu na duniya akwai jinin Fatima. Wannan ya sabbaba jinin annabi ya fantsama a duniya.
Rufai.
Saboda irin inda aka zalunce shi sa a wani guri na faɗa cewa a duniya ba a taɓa zaluntar wani mutum ba irin Muhammadun Rasulullah. Shi ne mutum tilo tal da aka zalunce shi, ba wani mahaluki da aka yi masa zalunci irin nasa, saboda matsayinsa daban ne. Sai zama shi ne duk wani zalunci to a biyo bayansa ne. Har yau ana zaluntarsa, har yau ɗin nan, har yanzu ɗin nan da muke raye ana zaluntar manzo Allah. An zalunce shi, an kashe shi, an kashe zuriyarsa, an kashe mabiyansa, masoyansa, ana kashe har yanzu. Ko yanzu ka ce kana son su, to ba a duniyan kafirai ba, abin da zai ɗaure ma kai, a duniyan musulmi kai sunanka kafiri. Yanzu da ka ce Ali da Fatima, Hassan da Husaini, a ya ka ci, yanzu ka ta kafara, jinin ka ya halatta. Wannan zalunci ne.
Ali da Fatima, Hassan da Husaini sun yi ma mene?